Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, yan uwa mabiya wannan channel mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani update inda za ku ji wasu abubuwa da ke faruwa dangane da ƙasar Amurka. Wato wani rahoto na musamman da ƙasar Iran ta fitar na cewar idan ko da wasa ƙasar Amurka ta ƙara kai ma Iran ƙasar hari, to fa za ta ƙara percentage ɗin a uranium ɗinta zai koma 95%, wanda hakan yana nufin in suka ƙara zuwa wannan 95%, to automatically sun mallaki makamin nukiliya, wanda kullum tashin hankalin shugaban ƙasar Amurka ya ga cewar Iran bata mallaki wannan makami ba. Baya da ko jiya ya je meeting da shugaban ƙasar China na wajen ganin ya za a yi hana Iran mallakar wannan makami. Mutumin nan ya tada hankalinsa, ba abin da ya sa a gaba yanzu, baya iya baccin kirki kamar ƙasar Iran. Wato insha Allah kuma hakan zai zama to kwalailan kare da hantar kura, insha Allah rabbi babu yadda za su yi. Sai kuma cikin update na gaba inda za ku ji cewar a ƙasar Amurka ta yi rufa-rufa ga wanda ya kai mata wannan harin na kwanaki da ke cikin fadar White House na Amurka. Sun yi rufa-rufa saboda sun gane ba musulmi ba ne, ƙarshen ta ma sun yabe shi, sun wanke shi daga wannan abubuwa na laifi da ya yi. Sai kuma za ku ji yadda aka ɗan yi wata girgizar ƙasa a Iran. To hakan ya zo da magana ce dai, ko a ce rahoto ne mai harshen damo, inda wasu suke cewa ai ba girgizar ƙasa ba ne, Iran ce ta yi testing ɗin makamanta wanda take gwadawa, irin sabi-sabin makaman da ta yi masu shige da nukiliya masu barna cikin 'yan sakanni. So muna dai bibiya domin jin menene mu'assasin hakan, shin hakan ne ko kuma ba hakan ba ne? Kada ku manta, 'yan uwa, ku ci gaba da mana like, subscribe da kuma share domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya.
Wato an kai inda ba a so a tafi. Iran ta fitar da wani barazana babba, babban lamari ne wannan. Iran ta yi magana akan cewa idan har wannan tattaunawar sulhu da ake yi ba a cimma matsaya akai ba, kuma Amurka ta zaɓi ta kai wa Iran hari, bi ma'ana a dawo wannan yaƙin kenan. Iran ta yi kirarin cewa da zaran aka kai mata hari, da zaran Amurka ko Isra'ila suka ce za su kai mata hari, sun yi alkawari za su enriching uranium ɗin su ya koma 90%. Baka gane me yake? Idan Iran ta enriching uranium ya kai 90%, automatic Iran ta zama ƙasa mai nuclear weapon. Iran ta ce da zaran aka kai mata hari, za ta enrich uranium ɗin ta koma full 90%, za ta zama ƙasa mai ta mallaki nuclear weapon. Ba za ka gane cakwakin da ake shirin shiga ba, yallaɓai. Ba wani barazana da ya kai sama da wannan, yallaɓai. Automatic an ja jallayi ne, an zana jallayi kawai. Da zaran Amurka, kada ma Amurka ta fara tunanin kai ma Iran hari kawai, automatic da zaran kuma aka kai wannan layi, to idan Iran ta yi ikirarin cewa fa tana da nuclear weapon. So wannan magana ni ya daɗa tabbatar min da cewa Iran ƙasa ce tana da nuclear weapon. Kawai ba ta faɗa ba, kuma tana nuna ma duniya cewa ba ta da shi ne kawai. Automatic sun samu dalilin da zaran aka ɗoɗana su, ina mai tabbatar maka Iran za ta declare. Kar ku manta, daren jiya an samu girgizar ƙasa wajen mai 4.6 girman shi a Iran, a birnin Tehran. Me yake haka? Shi yana nufin shi ma ba girgizar ƙasa ba ne, hala an testing wannan makamin ne. Haka yana biyowa bayan Donald Trump ziyararsa China ne. Me yasa? Domin wato ziyarar da ya kai wa China ya biyo bayan ikirarin yarjejeniyar da Iran ta gindaya, yayin da Donald Trump ya ce abu ne da ba zai taɓa faruwa ba. Iran ta yi ikiran cewa ita duk duniya yanzu ba halicci wanda ya isa kuma ya hana ta magana enrichment uranium ta ba. Sai an tabbatar mata mallakar Strait of Hormuz duk duniya ko za a iya. Iran ta ce ba za ta janye ba. Wannan abun babban barazana, Amurka ba za ta taɓa yadda baran kashi da ta gani. Sannan kuma suna ikirarin fa in aka matsa za su mallaki wannan makamin. Wato wannan dai barazana ne wanda zai sa Amurka ta tilasta wa kanta zama a teburin sulhu a neman matsaya. Kashi 70 na yarjejeniyar ya kamata a cimma shi, kashi 30 shine ba zai ba da ƙofar koma yaƙin nan. Amma ina mai tabbatar maka idan har aka koma yaƙin nan sulhu ba tare da an cimma matsaya a sulhu ba, wallahi yaƙin da za a yi yafi wanda aka yi a baya. Wanda za a buga shi ya fi wannan na wata 3, 4 da aka buga ana yin ya fi shi nesa ba kusa ba za a ji jiki. Kuma kada ka manta, wannan shiru da kaga ake tattauna su da wasu abubuwa, Iran tana ƙara ƙarfafa tsaron ta ne. Kar kai tunanin sun zauna kawai ana negotiation, dukkansu ana ƙara shiri, dukkansu. Akwai babban aiki a gaba, babba babba babba. Ina kamar mutane ba su kamar kuna kallon abu a matsayin labari ne, amma ba ku gane gravity abin da yake shirin faruwa a duniyar nan. Wallahi ina kamar kawai labari ake ji, amma ba a gane girman wa'in abubuwan da suke faruwa ba ku fahimci. Subhanallah. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Wannan girgije ne ko ma'ana gajimare ko in ce hadari ko? To, ga wani labari da zai girgiza ka kuma ya baka mamaki. Jama'a.
Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce ma Donald Trump no. Kun san ya ce mashi ya kawo sojoji Gabas ta Tsakiya domin a tare a dakila Iran, ya ce a'a. Yana kuma da gaskiya. Ya ce, ranka ya daɗe, ba ban gode da irin taimakon da kaman ba, amma a halin yanzu kuma halin da ƙasata take ciki ba shi da dalili na in sa hannu a wannan yaƙin naku. Ranka ya daɗe, ku manya ne, ku giwaye ne, ku je ku yi ta yi ku kaɗai.
Yau an samu girgizar ƙasa a ƙasar Iran, inda masana da yawa sun ce wannan gwajin nukiliya ne aka yi, amma ba a tabbatar ba. Za ga kwanan nan Iran tana maiwa da Amerika magana da confidence da duk abin da suka shirya za su musu su ma za su yi. To kuma
Jama'a, wai me ke faruwa ne da Donald Trump? Ana fa taro ne babba fa a cikin Oval Office, kur a gan shi ya bage da barci fa. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba ya sha bagewa da barci fa tunda aka fara yaƙin nan na Gabas ta Tsakiya, tunda Iran suka kasa bashi zaman lafiya gayan nan a kwakwalwarsa. Shikenan, duk sanda duk ko taron da za a sai kun ku gan shi yana ta bacci, yana ta likimu. Al'umma sai tambaya suke ta, to me wannan dalilin? Dalili ne da suna da mugun yawa wanda ina tunanin ma a bidiyon nan ma ba zan iya muku explain din dalilika ba, amma kuna bibiyar labarai na duk labaran nake kawo za ku gane dalilan, ko kuma ku shiga duk ku ga irin labarai wanda yake da. To fa a satin nan fa Donald Trump zai ɗauki hanya fa ya tafi Beijing, China, zai je su haɗu da Xi Jinping. To abin da ke wakana, kusan Donald Trump yana zargin China da taimakawa Iran makamai, mugan makamai, wayanda ma ana tunanin ma yana ɗaya cikin abubuwan da yake ƙoƙarin dakatar da gwamnatin Amurka ci gaba da shiga Iran, saboda suna jin tsoron kada ta fara amfani da wannan makaman nan da China suka bata. To shine Donald Trump zai tafi China, za su je su tattauna da Xi Jinping. Amma tun kafin ma yaƙin nan ma dama Donald Trump yana da ajandar zuwa China su je su haɗu da Xi Jinping, wanda shi ma bacin Donald Trump ya je, ina jin farkon shekara, ƙarshen shekarar nan ko zuwa farkon wata shekarar mai zuwa, shi ma Xi Jinping zai tafi Amurka, za su tattauna. Amma dai an san cewa tabbas dole Donald Trump idan ya je China zai tattauna da Xi Jinping akan cewa ya dakatar da taimakawa Iran, wanda wani abu ne wanda mun san ma ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai ya je ya gama haushin karansa ya je ya dawo, shi kuma Xi Jinping ya ji shi kaɗa ƙeya. Amma babban abin da officially wanda muka sani za su tattauna shine akan harkar tariffs, irin makudan kuɗaɗe na haraji da Amurka ta sawa China in dai za a dinga shigo da kayayyakin China zuwa cikin ƙasar Amurka, wanda da ƙarshe ma irin harajin da ya sa na hauka ma ƙarshe ma kotu sai watsi ce da duk kuɗin da ya karɓa na haraji wanda aka umarce shi ya mai wa duk da kamfanin nuwa wayanda aka caje shi irin wannan harajan nan. To kun ga ma ya kasance tariff din ma ya zo a banza. Shine ake tunanin cewa Donald Trump za su je su tattauna akan yadda za su cimma matsaya kuma su ƙara kullalle alaka ta muhimmanci ta kaka da ta kasuwanci tsakaninsu da shi da China, wanda ana tunanin cewa zai roki Xi Jinping akan ya dakatar da taimakawa Iran don su haɗa kai su yaƙi Iran. Yana ƙoƙarin ya sha hankalin China ta zo su yaƙi Iran gabaki ɗaya, kuma zo su taimaka musu su ƙara buɗe Hormuz, wanda don mun san cewa wannan da haukan Trump ne, babu wata matsaya da su cimma in dai ba dai ta harkar wannan tariffs ɗin ba da suke ganin wanda kasuwancin su ne tsakanin Amurka da China. Amma in dai harkar wani a tsaye da harkar wai kasuwanci da taimakawa juna tsakanin China da Iran, abu ne wanda mun san ba zai taɓa.
Wato da yawa daga cikin wasu masu sharhin siyasa suna magana akan cewa ziyarar shugaban Donald Trump zuwa China shine zai tabbatar da nasarar Iran akan wannan yaƙin, da kuma zai iya jefa Iran a cikin wasu ƙalubale idan China bata ba da haɗin kai da ya kamata mu Iran ba. Wato wasu kuna ga analysis ɗinsu, menene tun farko ma tukuna, me dalilin da yasa ake wannan yaƙin ma tukuna? Ka gane, Amurka ta shigo wannan yaƙin fa saboda abu biyu zuwa uku ne. Main asalin dalilin abu biyu ne. Na farko, ana son Isra'ila ta ci gaba da dominating Middle East, ta zama tana wannan mulkin wannan wurin, ya zama su ne kaman Amurka su zo ta ɗauko military base ɗinta ta zo ta saka a ƙasan ka, sai ya zama military base ɗinta ya fi ƙarfin gwamnatin ka. Kaga wannan is even ma Amurka. So su a wurin idan Isra'ila ta fi ƙarfi, ta dominating, ta zama ita ne idon Amurka a wannan Middle East. Ka gane?
So shine na farko. Na biyu, rikici tsakanin world power, tsakanin China da Rasha. Kowa sukan bi inda kowa suke da karfi, kamar yadda Amurka ta tafi Venezuela ta tumɓuke China, ta zo ta je su DR Congo, ta zo Nigeria take kokarin cire China harkoki da wasu abubuwa, kamar yadda China da su Rasha suka je Burkina Faso, Mali, Niger, suka tuttumɓuke Amurka. Ka gane, rikici ake, kamar mutum ne yake hasada da kai, yake neman ya za a yi ya toshe hanyar cin abincin ka. Kaga in ya toshe maka hanyar cin abinci, ai ya gama da kai, yana so ya ganka a wulakance. So abin da yake faruwa kenan tsakanin Amurka da China. Ka gane, kowa tana neman ya za a yi ta karya tattalin arzikin kowa, saboda kada Amurka ta sauko daga world power, ita kuma Amurka da a China ka ta zo ta kai matsayin da ta kai world power da su Rasha da wasu abubuwa. Ka gane? So ka gaya min ta yaya wannan, idan haka ne wannan alakan da yake tsakanin Amurka da China, kake tunanin cewa Amurka za ta je China, sai China ta betray Iran a China, sai ta ba mu Amurka goyon baya, bayan ta san Amurka duk duniya ta fi kowa son ganin China ta faɗin? Wali yakin Iran din yana da nasaba da aga faduwan China, saboda na farko ita Iran tana supplying energy ma China. 90% na energy Iran a China yake tafiya. Dalili kuma shine an saka mu Iran, an kakaba mata sanctions a duniya, ba ta samun cinikayya da wasu kasashe sai China direct. Ka gane? So taimake ni in taimake ka suke tsakaninsu. So ka gaya min, with wannan relationship din, sai ka tunanin yanzu China za ta dumping? A in ta dumping Iran, ta yi ta cuce kanta ne. So shi yasa ban taɓa da wai China za ta juya ma Amurka ba a Iran baya a wannan magana ba, ba shi ma da alaka da wannan. Hasali ni ta yadda nake kallon ziyarar Donald Trump zuwa China shine ya za a yi a lallaba Iran, maganar Strait of Hormuz nan ya wuce, a koma bayan da ake yarjejeniyar da Iran ta cimma da Barack Obama a 2015. Ya za a yi wannan tsarin ya ci gaba da koma? Wannan yakin da aka yi an riga an yi kuskure, Donald Trump ya gane ya yi shirme, ya za a yi a koma baya? Shine kawai dalilin. Saboda yanzu Iran ta bijiro da sabon abu game da yanzu ba magana ake na a'a na nuclear, na regime change ba, a'a, an wuce wannan tsabgogin, an fake da nuclear ne kawai ana ta zo ma. Amma yanzu rikicin ya za a yi a koma yanda ake ma a baya, kar Iran ma yanzu ta ce ta zama tana claiming sovereignty akan Strait of Hormuz. Shi ne yanzu abin da yake kalubalen gaban shi. Haka kuma zai da tabbatar maka da weakness din Amurka yanzu. Me yasa? Saboda ke ce world power, amma kina lobbying, kina zuwa gaban China yanzu kina roƙo a lallaba miki Iran. This is weakness. Ka ga lissafin wannan rauni ne. Kuma a ziyararsa yana so ya lallaɓi China ya za a yi su alakanta kasuwanci, wanda a ciki har da manyan 'yan kasuwan Amurka kamar irin su Elon Musk da wawa, wanda za su gije domin a tattauna irin kimiyya na AI, ya da a yi a shiga kasuwanci, ya dawo ka sayan kayayyakin noma da wasu abubuwa daga Amurka. Wato China ta ci gaba da kasuwanci da Amurka, ta sirka sayan abubuwa, saboda kamfanonin Amurka yanzu suna samun kare tattalin arziki, hannun jari ya fara samun matsala, kamar yadda Afirka muke Allah Allah a zo a saka hannun jari a Afirka, ba a yi ba. Dangote ya buga kirji yake saka hannayen jarinsa, yanzu yana so zai buɗe refinery a Kenya bayan ya buɗe a Najeriya, yana so ya saka kuɗi wanda za a inganta wutar Najeriya daga 20,000 megawatt. Wannan shine irin mutanen da kuke so su saka hannun jari. Turawan sai su ga yana ci gaba, sai su ma su saka. Amma dama ku yi ta jiran wai wani ya zo ya saka hannun jari a yankin ku, ko ba ku saka ma yankin ku, yaudaran kai. Shi yasa muke ganin laifin ba ma wannan ne muke tattauna akai ba, ko a je shi a gefe. So wannan shine abun. Amurka za ta je da niyan alallaba mata Iran, Amurka za ta je da niyan alakanta inganta kasuwancin da, saboda yanayin yanda tattalin arzikin su yake wargajewa cikin sauri, abun yana tsorata shi karan kansa Donald Trump. Yayin da Isra'ila kuma tana ta hura masa wuta, damuwanta a ci gaba da yaki, saboda akwai su Epstein file da abubuwa makamantan haka. It's definitely not easy ma Donald Trump, barka jin ga yana mugun jin jiki, shine gaskiyar magana, duk da shi ya kira ma kansa ruwa kuma ba shi da lema. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.
Eh, shiru kake ji uwar munafiki ta yi tusa, shiru kake ji yar munafiki ta yi ciki. Yayin da wannan dan ta'addan ya kawai mahaukacin kare hari, hari mafi muni, yayi harbi har ya kashe dan sanda ɗaya, aka kama shi. Maimakon kaga ana yadawa cewa dan ta'adda ya kai hari dan addini kaza ne, sai aka bage da cewa ya yi karatu kaza, graduate ne, kuma ma mutumin kirki ne, asalin sa ma ba Yahudi ne, Jew ne, mazaunin Amurka, dan California ne. Aka canja narration din gaba ɗaya, ana ta yabo maimakon zagi. Kun san me yasa? Saboda ba musulmi bane. Da an yi bincike an gano a cikin sunansa ma akwai musulunci a ciki, ko akwai sunan musulmi a ciki, ko babansa musulmi ne, da ji zaka ana dan ta'addan musulmi ya kai hari kaza, dan ta'addan musulmi, Muslim terrorist yayi kaza, Muslim terrorist, an dinga yaɗawa kenan. Amma da ke masu abin ne da abin su, sai da kake ji. Eh, azzaluman duniya kenan. Ta'addanci naku, media taku.